وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala ya ikhwatal kiram. Muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a, rana ta 21 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tashin sa daga Makka komawa sa Madina shekara 1400 da shekaru 46, wanda ya daidai da 21 ga watan uku miladiya ta Isa dan Maryam alayhi salam shekara 2000 da shekaru 25. Muna ƙara wa Allah godiya, muna roƙonsa ɗauki da taimako da agaji. Ubangiji muna roƙonsa dukkan alkhairansa, muna roƙon Ubangiji ya riƙo ga hannun shugabanninmu, Allah ya dafa musu, Allah ya tallaba musu, da mu da su Allah ya ɗora mu a tafarkin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ‘yan uwa musulmai, wannan rana rana ce ta farin ciki sosai, kamar yadda tun lokacin da muka samu labarin wannan babban bako namu, labarin isowansa, muka ba ku sanarwar cewa insha Allahu Juma'a muna da babban bako, don haka za mu rufe tafsirinmu wacce muka saba yi a bayan sallah ta Juma'a. Yau Allah ya kama mana wannan bakon, gashi tare da ni da kuma baki tare da shi, manya-manyan bayan Allah wanda suke dafa masa a wannan harka na yada addini da watsa musulunci birni da ƙauye, sassa daban-daban, wanda kuke jin labari ne, gashi Allah ya kawo muku shi kusa da ku. Muna fatan Ubangiji Allah yadda ya sharrafa mu da saduwa da shi, Allah ya amfanar da mu wajen ƙaruwa da bayanan da ya zo mana da su, da kuma Allah ya sa dalilin zuwansa mu waraka daga wasu matsaloli da suka fi ƙarfinmu wanda ba mu samu daman warware su ba. Albarkacin bako sai kaga an samu waraka daga cututtukan da suke da wuyan magani. Muna fatan haka ya faru alfarman annabi alaihi salam. Kuma ba dai dogon wa'azi zan yi ba, babban buƙata na farin cikin da nake ji shine gani tare da shi, labarinsa nake ji tsawon lokaci kuma kamar haka. Wa Allah ya kawo mana shi. Ba dogon bayanai zan yi ba, zan tsaya a nan, kuma mu kasa kunne mu natsu, mu saurara sauraro na fahimta, mu kawo kunnuwanmu mu natsu sosai don mu samu guzirin da zai mana amfani ya yi wa 'ya'yanmu da jama'armu har a bayan rayuwarmu insha Allah. Muna fatan haka Ubangiji ya yi mana ɗauki, Allah ya dafa masa dukkan abin da ya zo shiryarwa, wato bayyanarwa, Ubangiji Allah ka sa ya yi shi cikin nasara kuma ya zama mana dalilin tsira da mu da shi a gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To an karar da ni duk da cewa na yi kaman closing, amma masu bukatan wasu tambayoyi kan wasu gaɓoɓi ko matsaloli a cikin addini su rubuta bayanan, wato matsalolin ko tambayoyin, sai su ba 'yan agaji, za a iso da takardan inda ya dace kuma za a karanta musu idan tambaya tana da ma'ana. Allah ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai martaba sarkin Deba, Allah ƙara maka lafiya. Sauran manya-manyan fadawa da manya-manyan malamai da almajirai da sauran jama'a al'umma musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna karewa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana kuma ya azurta mu da halartar wannan fada mai albarka tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya, Wanda ya yi tattaki a cikin wannan lokaci mai albarka, azumin watan Ramadan, yau muna 21 ga wata, ya zo wannan fada mai albarka domin ya ainihin wato yi wa'azi irin na addinin Musulunci. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi nasara cikin abin da zai faɗa, kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da zai faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah ya kawo mu lafiya wannan gari na Deba, Ubangiji Allah ya mai da mu gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, a yau 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1420 ko in ce da 46 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Ga mu a wannan katafaren masallaci, babban masallaci na mai martaba ubanmu, uban ƙasa, jagora Alhaji Ahmad Usman, wanda yake ga mu tare da shi, muna zaune da shi, ya ma riga mu zuwa wajen karatu. Mun tarar da shi tuntuni yana zaune yana karatun Alkur'ani, yana zikiri. Mun zo ne ƙarƙashin baƙuncinsa, ƙarƙashin gayyatarsa da kuma gaisuwa ta musamman da girmamawa gare shi, wanda mun ɗauki shekaru masu dama muna so mu kawo ziyara wannan garin Deba, a wannan katafaren masallaci na Juma'a kuma na fada, masallaci mai albarka a gaban mutane masu albarka. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, kuma ina addu'a ta musamman ga shi uban ƙasa kuma jagora, mai martaba Sarkin Deba Alhaji Ahmad Usman. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taimake shi, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da imani da ɗaukaka da sharafa, kuma Allah ya sa Musulunci da Musulmai da al'umma gaba ɗaya su ci gaba da cin moriyarsa, kuma Allah ya albarkaci rayuwa. Wannan gari Allah ya masa albarka, Allah kuma ya ciyar da shi gaba, ya kawo dukkan wani alheri da ake nema, ya kuma kare dukkan wani sharri. Mai martaba, muna neman izininka da sahalewarka da yassarewarka, a ba mu dama don gabatar da 'yar gajeriyar nasiha a taƙaice ga wannan al'umma masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba zan iya fara magana ba sai na bayyana farin ciki na da kuma wani abu da na gani na daban da na daɗe ban gan shi ba a yawo da nake na wa'azi da faɗakarwa a garuruka irin waɗannan. Wata irin tarbiyya da na gani wanda dole na yi godiya ta musamman ga mai girma Chief Imam, wanda da tarbiyyarsa ne da masu taimaka masa yin yadda aka tsara wannan masallaci, kuma kowa yana zaune babu ɗaga murya, ba hayaniya, ga kowa ga Ƙur'ani a gabansa, ana ta karatun Ƙur'ani, ana yi wa kai addu'a, ana yi wa ƙasa addu'a. Wallahi wannan Ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ina fatan Allah ya ba ku ikon ci gaba da yinta. Kuma ina tabbatar muku wannan alheri ne, kuma wallahi insha Allah za a ga alherin karanta Alƙur'anin nan. Shi Alƙur'ani duk inda ake karanta shi alheri ke sauka, duk inda ake karanta shi sakina da nutsuwa take sauka. Tilka sakinatun nazalat bil Qur'an. Manzo Allah ce wannan nutsuwa ce take sauka yayin da ake karanta Alƙur'ani. Daga sama Allah yake saukar da wata nutsuwa da kwanciyar hankali a duk wurin da ake karanta Ƙur'ani. Kuma ko tashin hankali ne, Allah kiyaye, ko wata masifa ko wani bala'i idan ya zo, albarkacin Ƙur'ani nan sai ya rage masa ƙarfi, sai ya hana shi tasiri. Misali, yanzu jihar Borno, jihohinmu ne nan arewa, irin yadda aka shirya ta da hankali a wannan ɓangare a tsarin wanda suka tsara, ana tunani zuwa yanzu ba kowa a jihar Borno, an kashe na kashewa, an halakar da na halakarwa, wurin ya zama wuta, ya zama daji. Amma ka duba abin da zai baka mamaki, albarkacin mahaddata Alƙur'ani, albarkacin saukar Ƙur'ani da ake ta yi, Allah maji roƙo mai karɓan addu'a, yawan ka shiga garin Maiduguri sai ka ce ba a taɓa yin komai na faɗa ba. Allah ya tsare musu zaman lafiya, suna mu'amalolinsu, suna kasuwancinsu, suna cinsu, suna shansu. Yau an wayi gari akwai wasu jihohi a Najeriya wanda a yanzu haka jihar Borno ta fi su zaman lafiya. Me ya ja wannan? Sirrin makaranta Alƙur'ani da yawan karanta Alƙur'ani da sauƙi Alƙur'ani da addu'o'i da mutanen Borno, Maiduguri suke ta yi. Allah bai wofintar da su ba. Da haka kuma mutanen da ba wannan al'ada da kuke da ita, wannan ɗabi'a da kuke da ita na ku zauna a masallaci ku ta karanta Alƙur'ani, kuna ambaton Allah, kuna yi wa garinku da ƙasarku da lardinku da al'ummarku da jagoranku, kuna musu addu'a, wani abu ne mai kyau a ci gaba da yi. Muna fatan Allah ya riƙa muku, kuma mai martaba Allah ya saka masa alkhairi da ya haƙura ya bar abubuwansa ya zo zauna a wannan wuri, kuma yake sauraron wannan al'amari a gabansa. Wannan shine shugabanci, wannan kuma shine jagoranci. Zan ɗauki gaɓoɓin maganganuna kamar haka. Abu na farko, ‘yan uwana, wannan tarbiyya da na gani ta addini a wannan gari na Deba, da kulawa da matasa ga su a masallacin nan da yawa, da dattawa ga su a masallacin nan da yawa, ya ban sha'awar ya kamata na yi tsokaci akan wani abu wanda yake ci mana ƙwarya, yake damun mu a cikin wannan al'umma. Fata na ko Allah ya sa mana albarka a cikin maganganun da muke faɗa, Allah ya jefa waɗannan kalmomi a cikin zukata da kunnuwan waɗanda suka cancanta su ji, kuma a samu gyara. Wannan matsala da ya kamata mu kula da ita shine abin da ya shafi iyaye da kuma 'ya'ya. Ba a ci gaba a rayuwa, ba a samun ɗaukaka a rayuwa sai an kula da tarbiyya ta addinin Musulunci. Iyaye, ku gode wa Allah da Allah ya ba ku haihuwa, ya ba ku 'ya'ya. Ku gode wa Allah da Allah bai bar ku haka ba, sai da ya nuna muku magadanku kafin ku mutu. Iyaye, ku sani cewa amana ce akan ku 'ya'ya. Iyaye, ku sani ba ku da wani arziki bayan imani da Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin kulawa da tarbiyyar 'ya'yanku. Iyaye, ku sani cewa 'ya'yanku nan fa da certificate ɗinsu da rasidinsu da shi ne fa za ku shiga aljanna idan kuka gyara su. Iyaye, ku sani cewa in kuka bar 'ya'yanku suka lalace, wannan lalacewan 'ya'yan naku fa zai yi muku tasiri wajen shiganku aljanna ko rashin shiganku. Iyaye, ku sani ɓacin tarbiyyan 'ya'ya yana bin mutum fa har kabarinsa. Iyaye, ku sani barin 'ya'ya ba a kula da su ba wani abu ne da Allah yake fushi da shi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya bari Sai ya ɗau mataki akan bawansa dangane da wannan sakaci da ya yi akan arzikin da Ubangiji ya masa bai kula da shi ba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghiladun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kai imani, Allah yana kiran masu imani saboda girman maganan, don a nuna maka masu imani da Allah suke kula da wannan. Allah ya ce ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalanku daga wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu. Wata wuta ce Allah ya yi ta, itacen da ake sawa a hura ta ɗan adam ne, tsatsafin da ake sa mata ta ruru duwatsu ne, a kanta akwai manya-manyan mala'iku masu tsanani, ba sa saba wa umarnin Allah. In ya ce su ƙona kowa sai sun ƙona shi, kuma duk abin da Allah ya ce su yi suna yi. Shi mala'ika daman bai ma san saƙo ba asali. Mala'ika Allahn da yi shi daman bai ma san saƙo ba, wai a ce Allah ya ce wani abu wai bai yi ba, bai ma san shi ba. Kawai shi yanda Allah ya mala'ika halitta ce mai biyayya ga Allah kawai. Shi sa da Allah ya zo halittar mala'ika sai ya halicce shi da haske. Duk mala'ika da ka gani da haske Allah ya halicce shi. Shi sa mala'ika baya ci, dan haske baya buƙatan ya ci wani abu. Mala'ika baya sha, dan haske baya buƙatan wani abun sha. Mala'ika ba abun da ya sani illa abin da Allah ya yi shi dan shi, shine biyayya ga Allah. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun. Jibril yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba wani daga cikin mala'iku face yana da wurinsa da Allah ya ajiye shi. Mun yi sahu sahu muna jiran umarnin Allah da dokar Allah da abin da Allah ya ce mu aikata shi muke aikata. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon biyayya gare shi kuma ya raba mu da saba masa akan ni'imar da shi ubangijin ya yi mana ta yaya. Gabata ta farko shine don Allah ku taimaki 'ya'yanku, don Allah iyaye ku ja 'ya'yanku jiki. Irin ɗabi'a da muke da shi a yau, idan Allah ya jarrabi mutum da ɗansa ya lalace ko ba hanya ta banza, sai ya koma gefe ta kuka yana tsine masa albarka. Ba daidai ba ne. Ba yanda za a yi hannunka ya lalace ka ɗauko diga ka sare hannun. Ba yanda za a yi kakkare ya kama hannunka ka je ka kai shi inji a datse shi. A'a, magani kake masa kai ta tarbiyarsa, yana maka ciwo, yana hana ka bacci, kana ta bashi magani. Ya maka ciwo, ya hana ka bacci, ka kai kanka a soka maka allura don ya samu ya warke. Cikinka yana ciwo, baka zuwa ka ce a kwashe abin da ke cikin cikin nan a zubar ka huta. Kanka yana ciwo, baka zuwa ka ce a yanke kan nan a jefar ka huta. Idanka yana ciwo, baka zuwa ka ce a kwakwale maka idan nan a zubar da shi ka huta. To dan me yasa yau Allah ya baka da sai kuma ya sa maka jarrabawa akan tarbiyyar ɗanka, sai ka koma da kai da shi da mutanen gari duk ɗaya, ko da kai da mutanen gari duk ɗaya wajen la'anta da tsinuwa ga 'ya'yanka? Wata masifa da ta shafe mu a yau, muna ji muna kallo 'ya'yanmu suna barna, ba za mu iya musu magana ba. In an yi magana sai ce ai ni ba ruwana da shi. Wani ma cewa yake da zan iya cire shi daga cikin 'ya'yana da na cire shi. Ba yanda za ka yi, Allah ne ya jarrabe ka. Yi ƙoƙari ka yi masa addu'a, yi ƙoƙari ka bi hanyoyin da za ka faɗakar da shi. Idan ka yi haka, to ka nuna wa Allah godiya akan ni'imar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka. Abin da nake jiya mana tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye akan 'ya'yansu ta alheri ko ta sharri. Hadisin Imam Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad, duk uban da ya buɗe baki ya tsine wa ɗansa da albarka, to ya tsinu. Bakin iyaye a wajen mala'iku kamar reza ne, yana faɗa, musamman uwa, bakinta ya fi kaifi, tana faɗa, haka shi ma uba yana faɗa, Allah yake karɓa. Haka idan addu'ar alheri ne, uba ya buɗe baki ya roƙa wa ɗansa alheri, sai Allah ya ce wa mala'iku ku amsa. Saboda me? Saboda falalar uba. To wannan baki naka na alheri, me yasa ba za ka yi musu addu'a ta alkhairi ba, sai ka musu sharri? Na'am, ɗanka yana shan ƙwaya. Na'am, ɗanka ya zama ɗan kalare. Na'am, ɗanka ya zama ɗan fashi. Na'am, ɗanka ya zama bin mata. Na'am, ɗanka ya cika mutane gari da shaye-shaye da tsotse-tsotse. Bai fita daga sunan ɗanka ba. Ko da komin imaninka, in an je dole sai an ce ya wannan ɗan wani ne. To da a ci gaba da zaginsa da la'anta, wanda a yi masa addu'a Allah shirye shi. Iyakacin abin da uba ya kamata yi wa ɗansa kenan, ko uwa ya kamata ta yi wa ɗanta kenan, addu'a Allah shirye da 'ya'ya. Ku yi addu'a kamar yadda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani: "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, ka ba mu daga cikin 'ya'yanmu, cikin matanmu da zuri'armu abin da zai faranta mana rai. Ya Allah, ba abin da zai bakanta mana rai ba. To amma ku sani ya ku iyaye, ba a samun tarbiyyan ɗa sai an bi hanyar da za a yi masa tarbiyya tun ran gini ran zane. Wannan masallaci da ku gan shi da kyau, ya tsaya kamar zuwa aka yi aka ɗauko shi daga wani guri aka kafa shi. Wallahi in an gaya muku aikin da aka masa a ƙasa, watannin da aka ɗiba a ƙasansa, ginin da aka yi a ƙasansa, ƙarafunan da aka sa a ƙasansa, saboda ƙasan ya yi ƙarfi ya samu daman ɗaukan nauyin sama. Kuma duk abin da ka gan shi a duniya, ƙarshensa ya yi kyau ko samansa ta yi kyau, to an yi ƙoƙari an kula da ƙasan tun ranar gini ran zane. Wani magabaci ya je wajen wani yana tambayansa cewa, "Akaramakallahu, ina so a yi min bayani a matsayina na uba, na yi aure ne, yaushe ya kamata na fara tarbiyyan ‘ya'yana, don saboda ina tunanin samun haihuwa nan gaba kusa ba nesa ba." Shi yana ganin ya yi sammako ya je da wuri. Sai malamin ya ce, "Kash, ai ka makara." Ya ce, "Malam, ba haihu ba fa." Malam ya ce, "Ka makara." Ya ce, "Malam, tarbiyyan ‘ya'ya nake tambayanka, yaushe zan fara? Ɗan fa bai ma zo duniya ba." Ya ce, "Na ce maka ka makara." Ya ce, "Akarmakallahu, ina jiran bayani." Sai ce, "Ai ana neman tarbiyyan ɗa ne tun farkon neman uwar da za a aure ta, uwarsa." Yau waye a cikinmu idan ya zo zai yi aure, in ba kaɗan ba, wanda yake kallon matar da zai aura yana mata kallon 'ya'yan da za ta haifa masa? Kenan idan za ka yi aure, budurwa ko bazawara, yi mata kallon ta nutsu cewa wannan fa ita ce uwar 'ya'yana nan da shekara 30, wannan fa ita ce uwar 'ya'yana nan da shekara 20, wannan fa ita ce uwar budurwar 'yata wanda zan aurar da ita nan da shekara 15 ko shekara 18 ko 20. Ita ɗin tana da kimtsi, ita ɗin tana da hankali, ita ɗin tana da tarbiyya, ita ɗin iyayenta sun kula da ita, ita ɗin mai ba da tarbiyya ne ko ita kanta tana buƙatar a yi mata tarbiyya ne? Yau ba wannan ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu, haskenta, kyanta, matsayinta, dukiyarta, kaza ɗinta. Kaɗan ne daga cikinmu suke tunanin, bari in auri wannan mata, na tabbatar za ta taimaka mini ko ina kabari, akan taimakon 'ya'yan da za ta haifa mini. Kuma ku maza ku yi haƙuri, ku tsaya ku duba rayuwar nan yau da take, ku bincika ko a nan garin dai ba, kar ku je ko ina. Wallahi yawa yawan maza ke mutuwa su bar mata da 'ya'ya. Ka kula da kyau, mu muke mutuwa mu bar matan da 'ya'ya. In ka ga dama ma za ka ce maza sun fi mutuwa. Idan ka je a unguwa, in kana lissafi, kafin ka lissafa mutum 10 da matarsa ta mutu, sai ka irga mace 50 da mijinta ya mutu ya batta. Shi yasa zawarawa da marayu suka yi mana yawa a cikinmu, saboda iyayen ne suke mutuwa. Wani haɗarin mota ya kashe shi, wani hanya zai tsallaka aka buge shi, wani ɗan acaɓa ya gwara kansa a ƙasa, wani ƙabilanci da faɗan ƙabilanci ya je wani guri aka kashe shi, wani jami'in tsaro ne ya je aka kashe shi, wani ya yi tafiya daga nan zai je gari kaza ya faɗi ya mutu, wani ciwon suga ne ya kashe shi, wani hawan jini ne ya kashe shi, wani ciwon zuciya ne ya kashe shi, wani sauro ne ya cije shi yana kan gadonsa ya mutu, wani baƙin ciki ne ya kashe shi, da damuwar yau da neman me za a ci me za a sha, haka kurin zuciyar ta murɗa ya faɗi ya mutu. Ku je ku duba ku gani a makarantunku da unguwanninku, ku bi takarda da biro ku lissafa matan da mazaje suke mutuwa suke barin su da 'ya'ya. To yaya matar da zai iya yiwuwa ka mutu ka bar mata 'ya'ya, baka shirya wajen auro ta ba, ka je ka ɗauko kowace mata ba tare da ka bincika tarbiyyarta ba. Iyaye kun zuba wa 'ya'yanku ido, yaro shi zai zaɓa wa kansa mata, ba kwa iya magana akan matar da ɗanku zai aura, ba kwa iya bincike. Binciken da ake yi ma na iyayenmu da kakanni da gargajiya a da an daina yi yanzu. Da zarar mutum yana da abun duniya ya gama ciciya za ka yi an baka. Wani ya ce malam ina zuwa fa, daga fa zuwa gaida uban yarinya ba su sanni ba fa, kawai cewa aka yi zan zo, ina zuwa uban ya ce ai ba za a tashi ba sai an ɗaura aure. Haka ake yi. To malam da ɗan dama damansa. Kaga wannan ya ce mamakin da ya yi ba a san sana'ata ba, ana tsammanin da ina da abin duniya, kawukan mutane nake sayarwa, neman maza yake yi, ɗan kaza ne ɗan kaza, ko bincike. Yanzu ba shi ne da mu iyaye ba. Na'am, akwai karamci, akwai mutunci, akwai kimantawa a ɗaura mutum aure bai nemi a ɗaura ɗin ba ma, duk wannan akwai shi a babinmu, a al'adarmu. To amma sai bayan an yi bincike. A yau lokaci ya wuce da mutum zai ɗauki ‘yarsa kurin ya ɗaura mata aure bai bincikewa zai bawa ba. Kai ma lokaci ya ƙure da za ka bari ɗanka matashi bayan ka gama wahala a kansa, bayan ka gama tarbiyya, bayan ka yi faɗi da tashi, ka kula da shi, kawai ya je wai sai yaro ya gama neman yarinya, wai kai baka da bambanci da abokinsa, kawai zuwa za a sanar da kai, Alhaji na samu wadda zan aura. Alhaji ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi dole ka aminta. Sai ka ji tsoho yana cewa to Allah sa albarka, me za mu ce, inda dai kun riga an zaɓa, ta dai yi maka ko ka dai ganta ka kula dai da ita ko ka ji fa me magana ta yi maka, ka ganta ka kula da ita, sai ka ce waye iyayenta, a wani gari take, su waye iyayenta, gaya min iyayenta in ji mutanen kirki ne a garin da ba, menene asalinsu, menene tushensu, yaya tarbiyyarta, ba ni dama in tura a mun bincike akan tarbiyyar gidansu. Yau iyaye sun jefar da wannan. To yaya za a yi ba za mu zo mu rinka haifan 'ya'yan da za su addabe mu ba? Yau ciwon da yake damun mu shine a cikin gidanmu ciwukan suke, matsalar tarbiyyar yara. Wannan abu yana da baƙin ciki, wannan abu abun zubar da hawaye. Ga kunan da yawa iyaye dattawa da furfura ku ne a gabana, ga yaran nan a baya. Abubuwan da ake yi a ƙasar nan, Ba su da kyau. Yaranmu ya kamata su nutsu. Yaranmu ya kamata su san cewa wace irin rayuwa muke a Najeriya. Mu musulmi ne, muna da addini. Abubuwan da ake ba kyautuwa. Duk inda ka ga yaro a titi yana tangaɗi, ya sha ƙwaya, in Allah ya soya da ɗan musulmi ne. Duk inda ka ga yaro ya yi mummunan aski, ya yi wata da watanni bai wanke kansa ba, wallahi ɗan musulmi ne. Ba mamaki babansa yana sahun gaba a masallacin Juma'a. Duk inda ka ga yaro ya addabi mutane a anguwa, yana yawo da makami, ɗan gidan malam wane ne. Ubansa bai isa ba, uwarsa bata isa ba, yayyansa ba su isa ba, limamin unguwarsu bai isa ba, wallahi gwamnati ma bata isa da shi ba. Dan meye gwamnati za ta masa? Iyakaci ta kama ta kai shi kurkuku, yana dawowa zai koma. Yaya za mu zauna lafiya mun bar 'ya'yanmu sun lalace? Sannan ku kuma samari, sakayyar da za ku yi wa iyayenku kenan? Ku rinka ɗaukan makami kuna faɗa da junanku a siyasa? Kai har yanzu baka waye ba saurayi? Dama yanzu riƙe makami shine jin daɗi? Yawo da fastarwa ne, kashewa ne, ƙona gidan wane, sare hannun wane, kaza kaza. Kwanan nan wani dagaci mun je wa'azi garinsa yake gaya mana, ya ce wallahi malam, wannan faɗace-faɗace na yara na matasa ya addabe mu. Ya ce kuma a banza. Ya ce yaron gari na kawai wani ƙauye ya tsallaka fa ya je hira, daga zuwa hira kafin ya dawo wani ya sa adda ya sare masa ɗan yatsa, fat ya cire yatsa. Haka yaron nan ya zo da yatsu guda huɗu, da ya tafi da guda biyar, ya dawo da na hudun a riƙe a hannu, ko ya binne shi ko ya je gasa kayansa ya ci, duk abin da ya ga dama ya da shi. An yanke hannu. Waye ya yi masa? Wallahi malam, ɗan uwansa ne musulmi. Wani yaro yake gaya mini, ya ce wace shekaran da azumi haka kullum wasu suka shigo unguwa da makami, suka samu wani yaro suka zabga masa adda a gadon bayansa, da suka sare shi sai da suka sauke mai kafada. Ya ce malam, ni na ɗauke shi, na farka rigarsa, jini na zuba, na ɗaure shi, na haɗa haƙarƙarin da gadon bayan, na maza na ɗora shi a babur, aka riƙe min shi, na kai shi asibiti, jini ne yake zuba. Da aka je asibiti sai aka ce ina ubansa, aka gaya ubansa, ya ce bai zo ba. Me dalili? Ya ce ba ruwana da shi. Ina ɗan sanda wanda ya kawo shi? Ya ce a ni ma taimako na yi, sai an jima, ko ku bar shi ya mutu ko ku gyara shi. Da aka bincika sai aka ce ai wannan yaron da ka gani, sararsa da aka yi ɗaukan fansa ne, ba a san iya adadin yaro nawa ya kashe ba a garin nan. Yana da ɗaurin gindi a wajen 'yan siyasa, duk ɓarnar da ya yi akwai masu gida da za su turo a cire shi. Wallahi ba gada ba ne. Wasu kuma iyayen da kansu, mutum ya sai da saniyarsa, ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ɗansa ya yi ɓarna, gwamnati za ta ladabtar da shi, ya zai bi hanyoyin da zai bi ya ba da cin hanci, wai shi a ciro masa ɗansa, ya daɗa dawowa da ɗan cikin mutane, ya ci gaba da yi wa mutane bala'i, ya kashe na kashewa, ya sha wiwi, ya sha taba, ya yi kaza. Jiya yiwuwar haka muna ɗaya daga cikin gidaje na gyaran hali, correctional centers, gidajen maza da muka zaga nan jihar Gombe. Wallahi ranka daɗe, Allah ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, muna neman alfarma. Wallahi ranka ya daɗe, akwai abun tsoro a ƙasar nan. Majoratin yaran nan gaba ɗaya da suke cikin gidajen kurkukun nan duk yaranmu ne matasa samari. A lokacin da ya kamata a gansu a gaba a gona, a ga suna buɗe shaguna a cikin gari, a ga suna sana'o'i, a ga suna gasa ta zuwa kasuwa, a ga suna noma. Wallahi majority duk 'ya'yanmu ne musulmi. Wani an cire kunnensa, wani an sari rabin kafaɗarsa, wani an sare masa yatsun hannunsa, Wani gurgu ne shi, wani kaza. Shekara ka nawa kai? Shekara 8 a gidan kurkuku. Shekara nawa kai? Shekara 15. Shekara nawa kai? Shekara 7 aka bani. Shekara nawa? Na yi shekara 13, saura wata 1 in fita. Yanzu saurayi matashi a wannan ƙasar a ɗauke shi a sa shi a gidan maza shekara 8. Malam, idan university yake, ya gama university har ya yi masa digiri. Lokacin ya tafi a banza. Akan me? Akan wukar da kuka bari yana yawo da ita a cikin gari. Ubansa hawan jini ya kama shi, yana nan yana kwance baya iya fita aiki. Masarar da za a ci ta gagara. Iyaye, sai dai ku yi haƙuri, ku wahala akan 'ya'yanku tun suna cikin cikin iyayensu, ku wahala akan 'ya'yanku bayan an haife su, ku wahala akan 'ya'yanku bayan sun girma, in sun zama samari kuma wasu su zo su ƙwace muku 'ya'yan, su ɗora su akan hanyar banza, su ba su makami, su ba su wiwi, su ba su ƙwaya. Abin ciwo da baƙin ciki, wasu kuma a ɗebe su a ba su bindiga, su zama ƙasurguman 'yan fashi da makamai. Abin baƙin ciki kuma, wasu kuma a yaudare su da sunan addini, su zo su kama kashe 'yan uwansu musulmi. An mana warwaso, an kwashe mu. Idan yaranmu da yawansu suna gidan kurkuku, in yaranmu da yawa suna sara suka a cikin gari, faɗan siyasa a gari, in ana rikicin siyasa, in saurayi ko samari 20, 30 suka biyo wannan titin na mai martaba, kowa guduwa zai yi. Baƙi ne a yan gari ne, kowa tsoron su yake ji. Wallahi akwai yaron da ya zo wucewa a layin unguwa, kowa ya gudu. Akuya ce ga tana wucewa, da ya ɗaga adda ya zabga mata, sai ya raba ta gida biyu kawai. Ƙwaya, ya sha ƙwaya. Wani daga cikin jami'ai, ranka daɗe, na gidan kason nan, gidan gyaran hali, ya ce, "Malam, ku masu wa'azi ne, babban abin da yake kawo yaranmu wannan wurin shine ƙwaya. Iyaye suna sakaci, suna barin 'ya'yan suna shaye-shaye. Daga taba sai yaro ya kama shan wiwi, daga shan wiwi sai ya kama shan abubuwan da za su bugar da shi. Daga nan sai ga yana askin banza, daga nan sai ya daina zuwa masallaci sallah, daga nan sai ga yana ɗauko 'yan mata, daga nan sai ga yana ɗauko kare yana maka kiwo, daga nan sai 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 shikenan kawai." Kuma ina so ku lura da wani abu guda. Security da ake magana ko gwamnati, kun san waye security? Wallahi mu ne security kanmu. Yanzu na ce maka a garin Deba, babban police station da yake garin Deba, ɗan sanda nawa ne? Za ka sha mamaki. Ba sa faɗa ne, amma wallahi ba su da yawa. Duk wani police station ka je, kaɗan ne kawai, kwarjini ne Allah yake, amma yawansu ba su da wani yawan da za su iya magance wata ɓarna. To yaya in muka bar 'ya'yanmu maɓarnata suka yi yawa a gari, za su fi ƙarfin jami'an tsaron. Sai su kewaye police station ɗin, su kori kowa, su ƙwace makamin. Tunda kun bari wasu sun fi ƙarfin 'ya'yanku, sun fi ƙarfinku, sun ba su makami, sun koya musu shaye-shaye. Bincike ya tabbatar mana cewa duk ƙasar da ake so a lalata ta, duk al'ummar da ake so a lalata ta, yau ba sai an sha wahala ba, kawai samarinta ake lalatawa. Wallahi shine. Yanzu ku da kukanku a nan a masallaci kuna zaune da dattijantakanku da shekarunku, kuna riƙe da carbi, kuna riƙe da Ƙur'ani, wallahi samartakanku ba irin wannan kuka yi ba, ba irin ta kuka yi ba, ku kun sani. To yaya za a yi mu ƙyale namu 'ya'yan suna aikata barna? Da haka wannan abu na farko, tarbiyya ta 'ya'ya, sare-sare, faɗan daba, faɗan siyasa, zubar da jini, kashe-kashe, ƙone-ƙone, faɗan unguwa da unguwa. Yanzu matsalolin da suka dame mu, yallaɓai, muna fatan wannan local government mai albarka ta Deba, Allah ya daɗa ba ku kariya da tsaro. Wasu local government ɗin da ba ku ba, annobar da take shine faɗa tsakanin samarin unguwa kaza da unguwa kaza. Yaro kaza bai isa ya tsallaka unguwa kaza ba, wallahi in ya tsallaka sai dai dawo an sare mai kafada ko an sare masa hannunsa. To ba wannan kaɗai ba, yanzu abun ya fara naso cikin ƙauyuka. Ƙauye fa za ka ga gidaje bai wuce 20, 30, 40 ba, Sai an bi ta wannan ƙauyen a wuce wannan ƙauyen, sai su kafe su ce wallahi dan ƙauye kaza bai isa ya zo ya wuce ta nan ba. Da muka bincika, mun yi magana da DPO, mun yi magana da chairman local government, su suka gaya mana wannan cewa malam, annoba ta sauka mana a cikin ƙauyukanmu. Ka san me yake jawo wannan? Fati. Idan an zo aure sai a kira fati, a kira masu kiɗa da yaranmu da 'yan matanmu, 'ya'yan musulmi, a haɗu ana kiɗa, ana rawa, a sha wiwi, a sha taba, a sha abin da za a sha, da abin da gwamnati ta haramta a sha, da abin da mu al'adarmu muka haramta a sha, a yi kiɗa, a rungumi 'yan mata, a ɗauki hoto. Wai wannan wai shine sakayyar da ɗan musulmi da godiyar da zai yi wa Allah akan ni'imar aure da ya masa. Wanda mu abin da muka sani a shari'a, idan an yi aure walima ake yi, a ci abinci, a yi sadaka, a yi godiya wa Allah. Tun da muka canja wannan hanya, muka kama hanyar Turawa, muka kama hanyar makiya Allah, muka kama hanyar duniya, muka bar 'ya'yanmu, muka ba su 'yanci, suka dawo muna jin tsoronsu. An talidal amatu rabbataha, 'ya'ya ke juya iyaye yau, to dole za mu ga ɓacin rai. Don haka wallahi mu farga cikin karatun Ƙur'anin nan da ake a wannan masallaci. Lalle fa a dage da addu'a, Allah shirye mana samarinmu. Lalle fa kar a yi addu'a, kar a manta, malam liman, in za a sauka daga mumbari, yaran nan a mana addu'a, wallahi su ne jarinmu. Duk rikicin da ake a ƙasar nan na zubar da jini da kashe-kashe, bincike ya nuna mana, security sun gaya mana, babu inda ba da samari aka yi amfani ba. Duk wanda ya shiga daji yana sace ɗan adam, wallahi saurayi ne. Duk wanda yake tsare hanya yana fashi da makami, wallahi ba dattijo ɗan shekara 50 ko 60 ko da ya babu. Yara ne masu ɗanyun tunani. Wani aka kama shi, aka ce sai ya ba da miliyan 100. Ya ce malam, kafin na kai miliyan 100 na abun baƙin cikin da idame ne. Ya ce tafiyar kafa da aka sani nai a daji, ya ce wallahi malam, yaron da ya riƙe bindiga ya sani a gaba, wallahi talla ina jin kamar ɗana ne na wajen 15. Ya ce malam, shi yake tsayawa a kaina ya ce yi kashi Alhaji don abu kazanka. Ya ce a gabansa zan cire wandona ne kashi a gaban ɗan da bai wuce jikana ba. Ya ce wanka haka zan cire riga ta tsirara. Ya ce Najeriya ta lalace. Ya ce duk da na dube su ba su wuce jikokina ba, amma haka sai na ɗuguna na musu gaisuwa kafin na je na kashi. Idan zan watsa ruwa, ya ce da farar riga aka kama ni, ya ce riga ta sai da ta yi baki kirin. Ya ce wallahi malamai kuna da aiki a kanku, iyaye sun yi sakaci, mun zuba ido an farauce 'ya'yanmu an ɗebe su. Ba wannan fa shine matsalar ba. In yaro ya yi ƙarfi, fita yake daga garinka ya je ya haɗa ƙarfi da wasu 'yan ta'adda a shigo garin a hana ku zaman lafiya, saboda shi ya san sirrin garin, shi ya san gidan alhaji wane, shi ya san wane mawadaci ne. Magana tana da girma, magana tana da faɗi. Tarbiyyar yara da kulawa, amana ta iyaye akan 'ya'ya, wallahi ita ce babbar abin da muke buƙata a yau a Najeriya. Muna godiya ƙwarai mai martaba da ka ba mu wannan dama, ka tara mana wannan al'umma, muka isar da wannan saƙo. Zan tsaya a nan insha Allah. Ga ɗan uwa kuma limamin wannan gari, Chief Imam, zan ba shi don ya taliki, don na san ya fi ni sanin abin da ke faruwa a wannan wurare. A yi haƙuri, a matsayina na baƙo na yi wa'azi ne kawai lura da abubuwan da ke faruwa a ƙasanmu gaba ɗaya. Fatanmu Allah shirya mana 'ya'yanmu, fatanmu Allah gyara mana halayenmu, ya gyara mana ɗabi'unmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Allah shiga fata malam, mun gode, mun gode, mun gode da wannan faɗakarwa, da wannan ankararwa, da wannan zaburarwa da kai mana. Lallai alal haƙiƙa mun fa'idantu da zuwanka matuƙa matuƙa.
Ka sosa mana guri da yake mana ƙaiƙayi. A yau lalle babban matsala ce da take damun kowace al'umma, ƙarancin tarbiyya da rashin kula na iyaye. Kuma alhamdulillah, malam kaman yana gani ya taɓo abin da yake damun mu. Da fatan Ubangiji Allah ya ankarar da mu, ya ba mu ikon kiyayewa da kuma sauraron abin da ya karanta mana. Ni a iya fahimta na, idan irin waɗannan malamai suka zo guri suka yi bayanin da za su yi, kaɗan ɗin ma mai yawa ne. Ba karatun da za su yi a rasa waɗanda suka ƙaru da shi, akasari ma an ƙaru, ko in ce duka. Saboda haka ni a fahimta ta ba wata ta'aliki da za a yi sai dai godiya kan godiya kan godiya. Muna godiya, muna fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ji kan magabata, iyaye da kakanu, Allah ya ƙara haske a cikin rayuwa, Allah ya sa a gama lafiya. Yanda kuka zo mana lafiya, kuka kawo mana wannan tsaraba, Ubangiji Allah ya ba ku ladansa, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Wannan tafiya a cikin Ramadan da ɗawainiya da kuke a wannan wata mai alfarma, da mu da muka zauna da baƙinmu na ƙauye da na cikin gari gaba ɗaya, muna fatan Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Ba zan tsawwala ba, kula ma da lokacin sallah ya kusa, kuma akwai bayani da za mu saurara daga mai martaba uban ƙasa, shi ma zai sharrafa mana wannan taro, ya ƙara sa albarka cikin abin da malam ya gaya mana. Za mu kasa kunne mu kuma saurara. Ubangiji Allah ya mana sutura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya nuna mana wannan lokaci da abin da muke bege Allah ya tabbatar mana da shi na zuwan shi Malam Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda tun bara ko bariya ko bariya wancan muke ta neman Allah ya sada mu da shi, bisa fahimtar cewar al'ummanmu musamman mata sun so bara Sheikh ya zo ya ɗan musu fatawa, sai Allah ya jarabi Sheikh da rashin lafiya daidai lokacin da muke tsammanin shi. Allah bai nufa ya zo ba. To, muna fatan Allah ya ƙara ma malam lafiya. Bana matan ba su samu ba, sai aka faɗa kan iyaye da samari matasa, wanda kuma duk tafiyar in ka duba duk tafiyar ɗaya ce, duk dai harka ce ta tarbiyyantar da al'umma. Al'umma mai tarbiyya tana samun kwanciyar hankali da walwala da kuma samun daman bauta ga Ubangiji cikin kwanciyar hankali. In aka samu akasin haka, lalle mun shiga halaka. Ba ma fata kamar yadda wasu wurare suke fama da wannan yanayi na ta'addanci da gurɓacewan tarbiyyan matasa, wanda cikin fatawan malam Gaskiya ya yi sara kan gaba. Da yake magana, na yi zaton an karanta masa yanayin da muke ciki ne a Deba. Ya zo ya faɗa mana abin da ya kamata mu ji. Duk da dai bisa kalamunsa ya nuna abin ko ina ne, amma mu mun yi zaton namun ya gani yake faɗi. Muna fatan al'ummanmu su faɗaka da wannan tunatarwa da malam ya mana, domin mu ci gajiyan wannan fatawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Dama ban so in yi jawabi a nan ba, amma a madadin al'umman ƙasar Deba baki ɗaya, na marar da malam, kuma ina ƙara masa godiya. Tunda dai malam yana yawan zuwa kowane shekara, muna fatan kowane shekaran malam ya sama mana lokaci ya riƙa zuwa domin ya jefa mana kalamu ɗaya biyu domin ci gaba da kuma ankarar da al'ummanmu tafarki madaidaici. Allah ya inganta mana rayuwa. Duk da dai na ga malam masallaci ya sauka, amma ba a nan zan bar shi ba, sai mun shiga gida mun je mu gaisa kafin in sallami malam. Wannan a madadin al'umma na ƙasar Deba nake marce shi da fatan Allah zai masa sakayya da wannan samun lokaci da yi ya ziyarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, mun saurari bayanai daga uban ƙasa mai martaba Sarkin Deba. Allah ya amfanar da mu da wannan bayanai da yi. Haka ko? To, yanzu abin da yake gabanmu, za mu buƙaci malam ya yi mana addu'a ta musamman. Muna da damuwoyi a wannan ƙasa, muna da su a wannan jiha, muna da su a wannan local government, muna da buƙatu a wannan gari da fatan alkhairi. Muna fatan Allah shiga fata malam ka yi wa mai martaba addu'o'i na neman kariya da ƙarin ɗaukaka da ƙarin karɓuwa, da kuma da mu da su mu haɗu gaba ɗaya mu yi wa Allah subhanahu wata'ala cikakkiyar biyayya, kamar yadda yake sha'awan kullum tattara mu da haɗa mu a cikin tafiya ɗaya. Shi mai martaba yana da manufa kyawawa akan al'ummarsa, yana son haɗin kai, yana son haƙuri da juna. Mu ne muke da ƙasa a gwiwa cikin abubuwa da yawa, yana da haƙuri a irin yadda muke tafiyar da al'amuranmu. To muna son ka shajja'a shi, ka kuma yi masa addu'o'i na Allah Ubangiji ya ƙara dafa masa, ya yawaito alkhairai a wannan ƙasa da wannan gari namu da wannan masarauta. Duk wani abun tsoro na zahiri da baɗini, Ubangiji ya mana maganinsa. Duk wani alkhairi wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ya kawo mana. Damuwoyi na rashin tarbiyyar 'ya'yanmu da rashin kyakkyawan zamantakewa tsakanin makwabta a wani lokaci, duka Allah ya shiga cikin lamarin. Idan dai na faɗi haka, malam ya san yadda zai wasa abubuwan ya shiga inda ba ma nan na faɗa ba. Muna wannan addu'a ba za mu buƙaci kowa yayi ba, sanda annabi ya ce du'a'ul musafiru mustajaba. Kai kuma musafir ne. Addu'ar matafi annabi ya ce karɓaɓɓiya ce. To kuma ga mu a cikin Ramadan, ga mu a masallacin Juma'a, ga mu a ranar Juma'a. Ai abin yana da arashi. Za mu yi tsammani insha Allahu addu'o'inmu gaba ɗaya za su ɗoru a layi, Ubangiji zai amsa mana alfarman annabi alaihi salam, alfarman wannan wata mai albarka. Malam, lokaci naka ne a wasa'a da bukatunmu daban-daban. Da farko a ware mai martaba a masa tasa, sannan a shigo da ‘yan kuci gaba mu duka. Kowa yana da damuwa da kowa yana da kuka. Allah ya haɗa mu a cikin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna ƙara godiya karo na biyu ga shi mai martaba uban ƙasa Alhaji Ahmad Usman hafizahullah da ya ba mu dama kuma ya zauna A gabanmu, a gabansa aka yi komai tun daga farko har ƙarshe. Ga masallaci ya cika iya cika da matasa da dattawa da iyaye, ga fadar ma gabaki ɗayanta, ɗungurin ɗinta duddukanta a wannan guri. To muna masa addu'a Allah saka mai da alkhairi. Ya girmama mu kuma Allah girmama shi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya girmama tunaninka, Allah ya girmama shekarunka, Allah ya girmama matsayinka duniya da lahira. Iyaye Allah ya musu rahama, Allah ya ƙara musu matsayi da ɗaukaka gidan aljanna, Allah kuma ya kyauta ƙarshe, ya kyauta baya. Ubangiji ya sauƙaƙa duk wani abu mai tashi hankali, duk wata damuwa Allah ya yaye ta. Muna fatan Allah ya riko da hannunka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara, Allah ya sa a cika da imani, Allah kuma ya sa a yi nasara a wannan lardi, a wannan ƙasa, duk abin da ake nema na alkhairi. Wannan gari namu na Deba, Allah ya sa masa albarka, Allah kuma ya bashi lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare dukkan matsaloli, Allah ya kawo arzikin kasuwa, Allah ya kawo arzikin noma, Allah ya kawo arzikin zaman lafiya. Kamar yadda ya faɗa, wallahi shekaru da dama muna ta samun labarin irin sa'ayi da ƙoƙarin da shi mai martaba yake ta yi cewa mu zo mu isar da saƙo a wannan gari. Allah dai bai kaddara ba, bai rubuta ba sai bana ɗin. So mun gode da wannan karamci, mun gode da wannan bakunci da aka karɓa, kuma mutanen da ba kun nuna mana karamci, kun nuna mana halacci. Kafin mu zo kun cika masallaci, kun haɗu, kun zauna, kuna ta jira. Allah ya muku albarka, Allah ya shirya da samarinmu, Allah ya shirya da matasanmu, Allah ya ba mu dukkan lafiya da zaman lafiya. Abinda duk zai bata mana Allah ka kare mu da shi, abinda duk zai kawo mana alheri Allah ka ba mu shi. Allah ka yi mana arziki, Allah ka ba mu yadda za mu ci arzikin, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya a jihar Gombe gaba ɗaya, a Najeriya gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya kare mu da dukkan fitintunu, ya kuma kyauta rayuwarmu, ya sa aljanna ce makomanmu. Dattawa da suka haɗu a wannan guri, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu nisan kwana, ya sa a gama duniya lafiya. Yaranmu matasa, Ubangiji Allah ka daɗa shiryar da su, wanda suke kan hanya ba daidai ba Allah ka ɗora su akan daidai, wanda suke kan da daidai Allah ka musu jagora. Yan kasuwan cikin su Allah ka taimake su, waɗanda suke manoman ciki Allah ka musu jagora. Duk wanda yake neman wani alheri Ubangiji ya bashi. Ya Allah, muna roƙon ka da sunanakin ka kyawa wanda in an roƙe ka kake amsawa, a wannan masallaci mai albarka na mai martaba sarkin Deba, a wannan lokaci mai albarka na watan Ramadan, a wannan lokaci mai albarka na ranar Juma'a. Allah, duk abin da muka roƙa a gare ka Allah ka bamu, Allah ka bamu, Allah ka bamu, Allah ka bamu, Allah ka bamu. Shi kuma mai girma babban liman da ya shi ma riƙon bakuncin mu ya karɓi ainihin gabatar da mu, Allah ya saka mai da alkhairi. Muna jin ƙoƙari da gwagwarmaya da fama da yake ta yi, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, da shi da duk na'ibansa da masu taimaka masa gaba ɗaya. Ya Allah, ka sa albarka a wannan masallaci, ka sa albarka a wannan gari, ka sa albarka a wannan fada. Allah ka sa mata alkhairi da albarka cikinta. Duk abin ki Allah ya kiyaye, duk wani abu na sharri Allah ya kiyaye. Ya Ubangiji, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu sutarta kanmu. Ya Ubangiji, duk abin da zai firgita mu Allah ka kare mu da shi. Ya Allah, ka nuna mana duk alheri inda yake, ka raba mu da sharri a duk inda yake. Ya Ubangiji, wannan Ramadana alkhairin da kake saukarwa Allah ka ba mu, sharrin da kake kaddarawa akan bayi Allah ka kare mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر لنا جميعا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو أمل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد.